Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sa damu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙalubale, wanda shahararren marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Ta gyaɗa masa kai, ya ce ga kayan abinci na kawo, sai ki duba idan da wani abin da kike so ko? Ta ce babu. Ya ce ƙila ki ga gidan ya miki kaɗan ko? Kayan ba su yi ba ko? A hankali duk zan canza miki. Ta ce to. Ya ce ya dai wai Nuratu kike amsa mini ciki ciki, ko dai har yanzu biki karɓe ni ba ne? Ni a ganina komai ya wuce ai. Dama Allah ya ƙaddara ni ne mijinki. Nuratu, Nuratu, ki ajiye komai a gefe, ki karɓe ni mu zauna lafiya don Allah. Da gaske nake ina son ki. Ta ce kana son jikina dai yaya Kabir, kuma ai ka samu burinka ya cika. Ya ce idan zama ya yi zama za ki yarda da gaske nake son ki. Suka yi shiru na ɗan lokaci kafin ta tashi ta fita kicin. Ta shiga ta zubo masa cincin ta kawo masa, ya ce ya gode. Wayarsa ta fara ƙara, abokinsa ne mai kira, ya ɗaga suna gaisawa. Ya ce duba WhatsApp, ya ajiye masa saƙo tun jiya. Ya kunna data, saƙon abokin nasa ya fara dubawa. Ya duba wasu kafin baƙuwar lambar da ta ɗauki hankalinsa ya buɗe. Da farko sallama aka yi, sai fatan alkhairi da taya shi murnar aure, sannan aka rubuta ka san wace ce ka aura? Daga nan sai wasu bidiyoyi guda biyu da hotuna guda biyu tare da hoto a ƙasa. Ina taya ka murnar auren sauran maza. Ina fatan za ka jure ka zauna da Nuratu da halinta, domin kuwa a sanin da na yi mata aure ba zai hana ta yawon bin maza ba, don ta saba. Ni a Kaduna ma muka haɗu da ita. Wannan bidiyoyin cikin satin nan ta turo mini su a matsayin tukuici bayan na tura mata gudunmawar aurenta. Anya wace ce za ta iya ta shirya haka? Ta shirya haka za ta iya zaman aure kuwa? Tun da ya fara karanta saƙon zuciyarsa take ta bugawa da sauri-sauri ya ɗago ya kalli Nuratu. Game take yi a wayarta, ya haɗiye wani yawu ya tashi ya fita. Ɗakin gado ya shiga ya zauna a bakin gado cike da mamaki. Ya buɗe bidiyoyin yana fara kallo. Ya ji wani mugun tashin hankali da kishi ya rufe shi duka biyun. Ya kalla kayan baccin da ya siya mata nema a jikinta. Nan ya fara tunani da gaske ne ko sharri ake yi mata, amma waye zai yi ma Nuratu sharri kuma a kan wane dalili? Gefe guda kuwa yana tunanin anya Nuratu za ta iya haka? Ya fara tunanin kenan dai sanda ta turo masa bidiyon nan ƙarya ta yi masa cewa Abdul za ta zo tura mawa. Tunaninsa ya tsaya cak a zahiri ya ce to ko dai Abdul ɗin ne, in dai da gaske shi take wa bidiyon ta turawa, to tabbas shi ne ya turo masa saƙon nan. Amma ya sa zai yi haka? Amma me yasa zai yi haka bayan ya sake ta? Kai ba shi ne ba, ya faɗa yana tashi tsaye. Abin da ya sa ya ji ba Abdul ba ne, shi ma fa dalilin ganin bidiyon ya tura masa ya sake ta. A kan me zai bi wannan hanyar shi ma wajen kashe mata aure? Sannan lambar ta Najeriya ce. Ya zauna yana jin wani iri a zuciyarsa. Ashe haka ya saka Abdul a ƙunci da ya tura masa wannan bidiyon. Kasa tsayar da ɗaya cikin biyu yayi, wata zuciya tana faɗa masa akwai masu bin Nuratu da sharri, wata kuma tana faɗa masa babu kuka mai zai kawo hawaye. Ya ji gaba ɗaya duk wani tanadin da ya wa aurensu yana neman rushewa, gidan ma ya masa zafi. Ya tashi ya fita, ya tafi majalisa don rage takaici. Bayan fitarsa, Nuratu ta kira Hajiya suka gaisa. Hajiya ta ce Nuratu kin kyauta.
Na ga kayana da kika ajiye mini a ɗakinki ba ki sha komai ba. Na gode. Nuratu ta ce ki yi haƙuri Hajiya, mantawa ne fa. Ta ce to gashi nan zan aiko miki da shi. Suka yi sallama ta kira Baba Shema suka gaisa yana ta saka jaddada mata ta zauna da Kabir lafiya. Ta kira sauran matan baban ma da 'yan uwa duk ta yi musu bangajiya. 12 da 'yan mintuna mai aikin Hajiya ta zo gidan ta kawo mata kayan sakawarta da magungunanta sai abinci a kula. Ta yi godiya ta zuba abincin ta ci ta sha ta yi wanka ta yi sallah ta shiga zuba kayanta a cikin sif. Ta gama komai a falo zaman ya ishe ta, ta kunna data nan ma dai babu wasu 'yan fira ta ajiye wayarta ta kwanta tana tunanin rayuwa. Bayan la'asar Kabir ya shigo ɗakin gado ya wuce ya zauna. Ta yi zaton abu zai ɗauka ya fito sai ta ji ya daɗe. Ta shiga kicin ta zuba masa abinci ta kai masa ɗakin. Zaune ta same shi daga gani yana da damuwa ta ajiye ta ce ga abinci Hajiya ce ta aiko. Bai ce komai ba ta juya ta fita. Ya bi ta da kallo ya ci abincin ya gama. Ya zo falo ya same ta tana kallo a waya. Ya ce ɗan bani wayar nan zan duba wani abu. Ta ji gabanta ya faɗi. Ta ce waya kuma? Ya ce e ita. Ta miƙa masa tana tunanin menene a ciki na rashin gaskiya wanda ba za ta so ya gani ba. Chat ɗinta da Abdul ne na jiya kawai wanda ta san bai kamata a ce sun yi magana da aurenta ba. Ya fice ya shiga ɗakin gado ya zauna. Gallery ya fara shiga ya duba bidiyo ɗin wayar da hotuna bai ga waɗanda ya saka ran gani ba. Ya duba WhatsApp ɗin nan ya ga firarsu da Abdul ya zauna tsaf ya saurara. Ransa ya ɓaci sosai duk da ya ji Abdul ɗin yana yi mata fatan zaman lafiya amma yana zargin bai kai ciki ba. Idan ba munafurci ba me yasa zai ce wai ta dinga shawara da shi? Ya fara tunanin wace irin zuciya ce da mace har mijin da ya sake ki kuma ya dawo ta karɓe shi su ci gaba da chat. Ya koma kallon bai ga ta yi waya da wani ba a kwanakin nan haka account ɗinta ma bai ga maza ba. Yana zaune a ɗakin yana saƙa da warwara har magariba ta gabato ya fito ya same ta a zaune shiru a falo. Ya miƙa mata wayar yana cewa ga wayarki zaɓinki ne ki ci gaba da mu'amala da maza da aurenki sai dai kar ki manta Allah yana kallon ki. Ta karɓi wayar tana cewa kai ma zargina kake yi? Ya ce me zai saka ki fara fira da tsohon mijinki bayan da aurena a kanki? Ta yi shiru ya yi kwafa ya fita daga gidan. Yana fita sai ga abincin dare Hajiya ta aiko. Ana idar da sallar isha'i ta yi shirin bacci ta kwanta. Ƙarfe 8 ya shigo ya same ta a kwance. Ya ajiye mata ledoji ya fita. Ta tashi ta saka hijabi ta je kicin ta zuba masa abinci ta kai masa. Ya ce akwai kaji a cikin ledan nan. Ta ɗauko plate ta juye su ta rufe ta kai masa. Ta juya za ta fita. Ya ce ki zo ki ci mana. Ta ce na ƙoshi. Ta koma ta kwanta. Babu jimawa bacci ya ɗauke ta. Kabir ya yi wa wannan daren tanadi sosai tun jiya ya sayi wata ƙwaya don inganta daren angwancinsa da wacce ya jima yana kishinta. Sai gashi yanzu sam babu wannan ƙarƙashin a tare da shi. Sai ƙarfe 9 ya tashi ya yi wanka ya zo ya kwanta a gefenta. Motsin shigowarsa ya tashe ta. Ta kasa komawa baccin tana jiran ta ga ta inda zai fara. Sai ta ji shiru har sai da ta ji alamun ya yi bacci sannan ta yi hamdala a zuciyarta ta ci gaba da bacci. Sai dai ta cika da mamakin dalilin da zai saka Kabir ya zaɓi bacci fiye da ita a wannan daren. Da asuba motsin tashinsa ne ya tashe ta, ya yi alwala ya tafi masallaci. Ita ma ta fito ta yi sai ta koma falo ta zauna tana azkar sai da gari ya fara haske ya dawo daga masallaci. Yana zaune kawai yana saƙa da warwara. Ya je ya kwanta yana mamaki yadda aka yi ya iya kwana waje ɗaya da Nuratu bai taɓa ta ba. Bai taɓa ta ba. Ko waye wannan wanda ya turo masa saƙon nan tabbas ya cuce shi, ya ruguza masa lissafi. Har yanzu yana son Nuratu kuma yana ta ƙoƙarin sakawa kansa juriyar zama da ita da amana.
Babu cutarwa. Ya ɗauki wayarsa ya kira Nuratu, sai ya ji ringin ɗin a ɗakin da yake. Babu jimawa kuma ta shigo don ɗaukar wayar. Tunda bai katse kiran ba, tana ɗaukar wayar ta ga shi ne mai kira, sai ta jiyo ta kalle shi, ya tashi zaune yana cewa, "Zo nan Nuratu, magana zami." Za ta zauna a ƙasa, ya ce, "Ki zauna a sama." Ta zauna a bakin gado ta sunkuyar da kai. Ya yi shiru na ɗan lokaci sannan ya ce, "Nuratu, kin san dai yanzu matsayin miji nake a wajenki ko?" Ta gyaɗa masa kai alamar haka ne. Ya ce, "Na aure ki ne don ina son ki da kuma tausayinki tare da niyyar ƙarfafa zumunci, sannan ina da burin inganta rayuwarki. Ina son yi miki wata tambaya, ki ji tsoron Allah ki faɗa mini gaskiya, saboda ɓoye mini zai iya haifar da abubuwa da dama. Kar ki damu da munin magana, gaskiya kaɗai nake so. Ni ko me kika yi a baya na yafe miki, kuma zan zauna da ke ba tare da duban halayenki na baya ba. Fata na dai ki watsar da rayuwar baya ki gyara gaba." Ta ce, "Insha Allahu zan faɗa maka gaskiya." Ya ce, "Nuratu, tsakaninki da Allah, bayan tsohon mijinki Abdul da kuma ni da kika taɓa yin kuskuren kika turo mini bidiyo, akwai wanda kika taɓa tura mawa bidiyon jikinki?" Ƙirjinta ya cunkus, wani ɓacin rai ya ziyarce ta har idonta ya kawo ruwa. Ta ce, "Wallahi bayan ku biyu babu wanda na taɓa tura mawa, kai ma kuskure na yi. Shi kuma mijina ne a lokacin, shi ya sa." Ya isa, ya daka mata tsawa ya ce, "Ashe baki da tunani, saboda yana mijinki sai ya saka ki tura masa hotunan tsiraicinki? Idan yana son ganinki ya dawo ya same ki mana. Na rasa wace irin zuciya ce da mace, wane irin tunani ne da ku. Yanzu da ya sake ki, kina da tabbacin zai goge wannan bidiyo ɗin? Idan da mijinki ne bai haramta ya kalla ba, to yanzu fa za ki hana shi kallo ne? Duk sanda ya kalle ki, ki sani ya cutar da ke, ya cutar da ni mijinki, shi ma ya cutar da kansa, tunda ba halal ɗinsa ya kalla ba. To menene amfanin irin haka? Baki san da wannan bidiyo ɗin zai iya kashe miki aure ba?" Ta tsaya, ba kya ma tunanin wayarsa ta faɗi wani gajin ya tsinta wanda bai kai matsayin ya aure ki ba, ya je ya ta ganin jikinki, ƙila abokinsa ya ari wayar ya gani ya tura da zaton kawai ire-iren blue films ɗin nan ne, daga nan ya ta tura wa mutane har ya je ga wani makusancinki, da wane ido za ki kalli duniya? Ya ƙarasa da daka mata tsawar da ta saka ta fashewa da kuka sosai, zuciyarta ta dinga zafi. Sai yanzu ta gane wautar da ta yi. Yaya Kabir gaskiya ya faɗa mata, ita da duk ba ta yi wannan tunanin ba sai yanzu. Ko sau ɗaya ba ta umarci Abdul ya goge ba bayan ya sake ta. Ganin kukan ya yi yawa sai jikinsa ya yi sanyi, duk da har lokacin ransa a ɓace yake da wani mugun kishi yake ji cikin ransa. Ya sanyaya murya ya ce, "Nuratu, ya isa haka, ban yi miki faɗa don ki kuka ba, na tunatar da ke ne abin da kika manta ne. Abin da kika manta ne, miji ba uba ba ne, za ki iya canza shi. Saboda haka ba komai na ragamar rayuwarki da sirrin kanki za ki damƙa masa, ba za ku iya rabuwa ya dinga cutar da ke da wannan ba." Ta tsagaita da kukan sai shishsheƙa ta ce, "Na gode." Ya ce, "Zan faɗa masa ya goge, sai dai ba lallai ya goge ɗin ba, kuskure an riga an yi shi." Ta tashi ya ce, "Ina za ki je?" Ta ce, "Kicin zan shiga." Ya yi mata murmushi yana ɗaga gira ya ce, "Na zo na taya ki ko?" Ta share sauran hawayenta ta ce, "A'a, ka huta." Ya yi shiru yana tunanin ya yarda da Nuratu 100% ba ta tura ma kowa bidiyon jikinta ba sai dai tsohon mijinta. Hakan ya tabbatar masa shi ne ya turo masa kenan yana son kashe mata aure. Yanzu ba don ya san an yi haka ba, da wani ne ya aure ta ba shi ba, da ƙila ya sake ta tun a jiya. Wannan wace irin cutarwa ce? Ya kunna data, babu wani saƙo da aka sake turo masa ta wannan lambar. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comments da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV.
Domin ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu. Mun gode.